Farko waɗanda ya kamata su yi aiki da su shine gwamnatin jihohi. Saboda akwai abubuwa da yawa da gwamnatoci na jiha suke yi wanda yana buƙatar taimakon wannan hukuma. Dalilin taron da aka yi yau, samu mafita na taimakawa da magungunan irin abubuwan da suke damun mu a arewa na maganan cigaba wajen samun ilimi, samun abubuwa dai na rayuwa, abubuwa na tattalin arziki, abubuwa na samun zaman lafiya, irin tashin hankalin da ake da shi a wannan sashi na arewa ta yamma, irin abubuwan da aka tattauna kenan. Farko muka gode wa shugaban ƙasa President Bola Ahmed Tinubu da irin wannan tunanin da ya yi na kafa ita wannan hukuma ta arewa maso yamma. Kusan duk sashen ƙasar nan haka an yi wannan hukuma. Na farko abin da na faɗa shine a samu haɗin kai tsakanin wannan hukuma da gwamnatocin jihohi da gwamnatin tarayya da kuma mutane 'yan kasuwa na wannan sashen. Yadda za a haɗa kai samu a yi duk abubuwan da ya kamata wanda za a samu gyara. Abin da na yi magana a kai kenan.
Ɓangaren arewa maso yammacin Najeriya akwai ƙididdiga da aka yi wadda yake fama da yara waɗanda ba sa zuwa makaranta, wanda shi ne kaso mafi tsoka. Ya kuke gani wannan hukuma za ta taka rawa musamman wajen ganin an rage yawan wannan adadi, ko kuma wace irin gudunmawa kuke gani ya kamata a bayar wajen rage wannan adadi?
Wannan shi yana cikin ɗaya daga cikin muhimman abubuwan da muka ba da shawara su duba shi a samu a yi maganin wannan abu. Wannan sashen shi ya fi kowane sashi na wannan ƙasa yara waɗanda ba sa zuwa makaranta. Haka kuma na maganan arziki, tattalin arzikin mutane. Economy ɗin wannan sashen shi ma yana ɗaya daga cikin marasa kyau a ƙasar nan gabaki ɗaya. Sashi ne wanda ya fi duk yawan jama'a. Mutane kusan miliyan 60 ne a wannan sashen namu na arewa. Saboda haka mun ba da shawarar cewa a duba wannan, a tabbatar cewa an sa himma a ciki yadda za a samu a magance waɗannan abubuwa. Hukuma ce sabuwa. Muna kyautata zaton cewa shirye-shiryen, tunda ai taron sun nema ne a ba su shawarwari iri-iri, kowa an kira kowa. Ba na tsammanin a wannan lokacin waɗannan za su tara wannan su watsar da abin da aka ba shawara. An yi musu alƙawarin za a ba su kuɗin da za su yi aikin nan. Su kuma an ba su shawarwarin, kuma za a bi a gani an tabbatar cewa abubuwan da aka shirya da kuɗaɗen da aka ba su an yi amfani da su ta hanya mai kyau. Ai ka ji minista ya yi nashi jawabin ai, minista na regional government. To muna fatan dai cikin yardan Ubangiji za a samu a amfana da wannan hukuma na arewa maso yamma.
Gwamnatoci, wace irin gudunmawa kuke ganin ya kamata ku ba da shawara kan cewar su mai da hankali wurin kafa ita wannan hukuma domin fara gudanar da waɗannan ayyuka da kuke ganin cewa ci gaba ne ga yankin Arewa?
Ai kin ga abin da na ce shine na farko waɗanda ya kamata su yi aiki da su shine gwamnatin jihohi. Saboda akwai abubuwa da yawa da gwamnatoci na jiha suke yi wanda yana buƙatar taimakon wannan hukuma. Yanzu misali, muna magana da managing director ɗin, ya ce ɗaya daga cikin abubuwan da suke so su yi shine su ga sun haɗa duk jihohin nan na arewa maso yamma da hanyar jirgin ƙasa, saboda ya rage wahalan tafiye-tafiye na jama'a da kuma kayayyakin aiki da ake da su. Suna da kuma niyya na tabbatar da cewa taimakawa na wajen maganar tsaro. Maganar tsaro tana da muhimmanci yanzu a wannan Sashen. Wajen aikin gona, masana'antu, sun ce za su yi sashi wanda zai dinga taimakawa 'yan kasuwa, wanda za a haɗa hannu da su da 'yan kasuwa a taimaka musu, wanda zai gyara tattalin arzikin mutanen da ke wannan sashen. To za mu yi ta addu'a kuma mu ba da duka iyakacin taimakon da za mu iya bayarwa mu ga cewa sun samu nasara a shirye-shiryen da suke yi.
Ana tunkarar zaɓen 2027. Gashi gwamnoni mafi yawancinsu suna shiga jam'iyyar APC. Me kake ganin makomar tsarin dimokuraɗiyya kan tafiya?
Wannan sai mu ta addu'a. Allah Ubangiji ya ba mu lafiya da zaman lafiya, ya ba mu nasara a duka abubuwan da muke yi. Abubuwa yanda ya kamata, taimakawa jama'a, ba da shawarwari, tabbatar da cewa mun yi abubuwan da zai taimakawa jama'a.
DW Hausa, Hausa, Hausa.